To kai sauri, lokacin makaranta ya yi. Yawwa, duk inda ka je ka jingini da abu. Kai sauri ka je makaranta, ka ji ko?
Ni ma ina so wata rana in na girma in ringa taimaka miki, ina taimaka ma talakawa.
Yawwa ɗan albarka, Allah ya maka albarka, ka dage. Ka ji? Sai ka dawo.
Mustapha, tilawan da na baka kayi kayi shi? Eh? Kayi? Sai ya nuna a bakinka? Eh? Allah ya maka albarka. Eh. Sai ku tattara ku je ku kwanta saboda gobe ku samu karatun safe ko? Bayan an fita daga sallah ko? Allah ya maku albarka. Allah ya sa karatu mai amfani ne gare ku. Eh, Allah ya maku albarka. To, tattara ko? Yawo.
A'a, alaikum. Na yaro na, ka dawo daga makaranta? To je ka je ɗaki. Ina jin ruwa ne. A'a, ka bar shi. Abincin ka yana nan a ɗaki na ajiye maka. Ka je ka ci sai ka huta, ka ji ko?
Yawwa, malam ya gaya mana. Mu ringa ba mu iyayen biyayya. Duk wanda ba ma iyayensa biyayya zai shiga wuta. Don haka ina so in ringa muku biyayya don ni ma in shiga aljanna dukkan.
Allah sarki yaro na. In Allah da za ka shiga aljanna, ka ji ko? Yanzu na yafe maka, ka je ka zauna ka ci abinci. Ka huta, ka ji? Ina zuwa. Dama na ga aika ranar, na gode. Allah ya yi albarka.
Amin hajiya. Na gode. Kuma ina son ki ƙara taya mu da addu'a domin harka yana tafiya daidai gaskiya yanzu, kasuwanci alhamdulillah.
To, Dama a kanta muke, sai dai mu ƙara.
Haka ne. Na gode, Hajiya.
Allah ya maka albarka.
Hajiya, lafiya ko yau na ganki jin ba kamar yadda nake samun ki ba?
Abin da nake tunawa, kakanka lokacin da yake raye. Irin wahala da ya sha a kan kai karatu. Yau gashi baya raye, gashi kai kuma Allah ya wadata ka.
Allah sarki. Haka ne Hajiya, ki haƙuri. Shi isa ba na rabuwa da yi masa addu'a da saukan Alƙur'ani. Amma ba komai, ki haƙuri Hajiya. Masa fatan alkhairi. Wannan ba komai insha Allah.
Allah ya maka albarka.
Na gode Hajiya. Na gode Hajiya. To ni zan fita.
Allah ya tsare.
Wa alaikum salam. Ok, ka iso? To shikenan, na dan fita na je wani wuri, amma insha Allah ba zan bata lokaci ba, ina dan dawowa. Yawa, zan zo yanzu Allah ya.
Na wuni na gajiya. Ne jiya ka ce min za ka zo ka sa na rinƙa jiran ka ba ka zo ba ko?
Ki haƙuri, kin san sha'anin aikin namu ne sai a hankali, wallahi ban samu lokaci ba. Amma ki haƙuri, kin ji ko? Yau ranan ki ne ke kaɗai.
To shi kenan, na gode.
Jiya na kasance na ce zan zo kuma ban samu daman zuwa ba, duk da cewa mun yi alkawari zan kawo muke aika. To ina ganin ki min text ko kuma an jima mun yi waya sai ki faɗa min, duk da cewa mun yi nayi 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 da ki ki faɗa min kiki. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan, kin ji ko? Ko ya ne kamar?
To shi kenan, kuma mota ba za ka isa ba zan kira ka na gaya ma.
Amarya, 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 a mana uzuri, ayyuka ne suka yi yawa. Amma insha Allah komai zai zo a hankali, za mu wuce shi insha Allah.
Shikenan. Ina ce dai ba wani abu ko? Ba komai? Shikenan. Ina ganin yanzu muna kan hanya ne, za mu tafi koma ya ne dai? Za ki ji insha Allah, kin ji ko?
Ya Mustapha, kana jin ziyararka.
Ni na sani, domin a cikina ina jin kamar Allah ya karɓa addu'ata.
Kana son yaban abokin ka ne. Ni ba na son haka.
Yawa, kai kuma ɗan ba mu wani za mu ɗan magana da shi.
Ba damuwa. Ba damuwa masa.
Wato
Na wuni. Na gaji.
Wato ba wani abu ne ya sa ka ji na ce ya ba mu wuri ba. Mahaifinmu ne ya ce in ba gaya maka cewa ya bar mun sako in gaya maka. Kar ka ƙara tsayuwa da Zainab sai mun gama bincike a kanka tukunna kafin ka samu ganinta.
Wani abu ne ne ya?
Ba wani abu bane, ka san ita shari'ar musulunci ta yarda cewa ka yi bincike kafin ka ba da ƴarka ko kuma kanwarka ga wanda duk zai aure ta.
Ai na ga mahaifina yana gida kuma ka san shi kai ma.
Eh, mun san shi, amma dai bincike za mu yi, in ka je mahaifin nakan zai maka bayanin haka. Kar ka damu.
Shikenan, na gode. Sai an jima.
Mustapha, wai me yake faruwa ne?
Karka da. Mu je kawai. Za ka ji kuma.
Mustapha? Ka shigo? Yawwa, yanzu muke magana a kanka. Ya batun yarinyar nan da kake nema?
Haka ne malam. Dama wata 'yar matsala ce. Jiya na je gidan su Zainab, sai yayanta yake ce min wai da ni karin ƙara zuwa, sai dai in zo wurinka domin in san ni wane ne.
A'a, Mustapha, ƙarya ne duk wanda ya faɗa maka wani magana, to ƙarya yake yi. Ba ka da wani mahaifin da ya wuce malam, shi ne mahaifinka.
Maryam, ranan wanka ba a ɓoye cibi. Ki gaya masa lamarin nan na gaskiya.
To, shi ke. Ina so in faɗa maka.
Zan tura ka Magama, zan baka wani hoto, ka je ka nemi Baba Iya, idan Allah ya sa tana raye. Ko ma menene ita za ta faɗa maka.
To shikenan Hajiya. Dama akwai wani abu da ban sani ba ne a game da kaina?
Ƙwarai kuwa, akwai, amma Baba Iya ita za ta faɗa maka komai.
Shikenan. Na gode Hajiya.
Mustapha, Allah ya maka albarka. Ka je, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare.
Malam, ban so da ka faɗa ma yaron nan wannan magana ba. Saboda gashi ne yanzu gaba ɗaya hankalin shi ya tashi.
Maryam, gwadda da na gaya ma yaron nan maganan nan, saboda ita gaskiya tana da daɗi.
Ai abin da ya sa yaron nan ya riga ya gama sakankan cewa kai ne mahaifin. Yau kuma a ce yau ba kai ba ne, dole hankalin shi ya tashi.
To Maryam, saboda daɗin zama da ke da na ji, ban taɓa auren matar da hankalina ya kwanta da ita take bin martaban aure irin ki ba. Shi sa na riƙe yaron nan kamar ni na haife shi. Amma yanzu kin ga maganan nan da na gaya masa? To shi ne mafita a kan.
To shi kenan malam, ba damuwa.
Allah ya taimake mu. Allah ya rufa asiri.